الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan tafsiri Allah shi masa kuma da rahama, da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdausu a makomanmu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. A cikin iyawar Allah Ta'ala mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 3. A yau muna 14 ga watan 11, 2024, wanda ya daidai da 12 ga watan Jumada Ula 1446, zama na 126. A wannan sura, zama na uku, da yarda Allah za mu tashi aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم؟ قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu amsa game da tambayar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya musu bayanin abubuwan da a haramun aya ta gabata, wayanda Allah ya ƙirga musu ba a musulmi ba ya amfani da su ba ya cin su. To za ka suka tambaya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, menene to Allah ya halitta mana? Wa suka ce game da umarnin da aka yi kisa ga karnuka. Da aka suka ce, to ya Rasulullahi, idan mutum na da kare kuma yana farauta da shi, ya za da shi? Ya kashe. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki ba da ansa da kansa. Allah ya ce, yas'alunaka ma za uhilla lahum. Sahabban Annabi na tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, menene a ahla gare su? Kul, ka ce musu, uhilla lakum tayyibat. Saboda hana yawa gare ta, Allah bai tsaya kirgawa ba, sai ce tayyibat, duk abin da baya taɓa lahiyar ka, bai taɓa jikinka, ka ci shi halal ne, matuƙar ba nassin haramta ma shi.
In dai abu baya da illa ga jikinka, ga lahiyarka, kuma nasi ba a haramta ma shi ba, to ka ci shi. Don haka halin yawa gare ta. Duk abin da a kyakkyawa mai gina jikinka kuma ya baka lahiya ba ya yi, kenan ya gwada mana duk abin da a khaba'ith, ƙazanta, abin da ka sa cuta, irin bishiya tana taimakawa ga ciwon makwataka, a abin nan rage gani.
Rage gani. Bushiya.
Da kuma akwai wani na bakin ruwa, mai suka ce mashi, mai kama da, a'a, mai kama da burgu, gabji. Eh, shi ma yana da illa, da sauran ƙwarorin waɗanda abubuwan da aka ci sa illa ga jikin ɗan adam. To ka gaya musu an halitta muku abin da a halal. Wa ma allamtum min aljawarih, da abin da kuka sanar da ilimi na farauta na masu mikantawa. Duk abin da ka kisa wanda yana iya kamawa da zaga ya zubar da jini, to wannan kuma yana da ilimin farautar, yana karɓar tsawa, yana karɓar umarni, kuma in ya kama yana riƙe mai shi na ba ci zahi ba. To duk dabbar da kuka farauta da ita, mukallibi na waɗanda abin cucutawa na karnu da maiki da zaki da sauran dabbobin da ake farauta da suwa. Tu'allimuhunna mimma allamakumullahu, wa'anda kuka sanar da su abin da Allah ya san da ku na ilimin farauta. Suna da wannan ilimin farauta, Allah ya ce halatta muku cin naman da suka ci. Kalla a nan, kare in ya sha ruwa, annabi ya ce omo da kilin ba ta maganin wannan dotti da ƙazanta da cutar daga bakin kare, sai an yi me? An yi mai wanki bakwai kuma an sa turɓaya. To wannan bakin da haka kuma shi na yanzu ya kama ma gada ko zomo ko barewa, haƙura ne suka shiga cikin wannan naman dabba, amma shari'a ta ce ka ci naman, an halatta ma ci, kuma cutar ba ita, saboda shi yanzu ya ci da ilimi. Yanzu ga kare ya yi mutum daraja. Kai yanzu in ka sa haƙuran kai yaga zakaran ka ce kai ma yanka da haurinka ba a ci. Amma shi saboda ilimi, Allah ya daga dare kare da ƙasƙancin da agare na zama kare, aka halatta muku ci ne, shi ma abin da ya kama ko gawa ta kun ka iske, to ku ci abinku. Allah ka samu gani. Wa'anda kuna da kuka sanar da su abin da Allah sanar kuwa, fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci waɗannan abin suka kama gare ku. Fazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah abin da za ku saki ko a wajen yanka. Idan za ka saki karanka ce bismillahi, ka aza shi ga gadar da ka san kama, to in ya kama ta ya ci. Amma malamai suka ce sai da ka sake shi sai ta fara cin wani motsi sannan ya dawo yin da gada, to ka kama. Ko ka sake ka kora shi ga gada sai ta kama mazomo ko barewa, shi ma ba ta koya ba. Ko ya yi tarayya da karen da ba su da ilimin farauta suka kashe dabba, shi ma ba kace, saboda baka san wane ne ya kashe shi ba. Wattaqullaha, ya ku bayan Allah, ku tsarci Allah, ku ji tsoronsa, ku kya faɗa ma abubuwan da Allah ya haramta muku don ‘yan kalilan ne, ku yi mu'amala da abubuwan da Allah ya halatta muku don su adda yawa. Inna Allah sari'ul hisab, in an ta kiyama Allah mai gaggabin cikin bayuna, kibtawa gyara an baka result in wuta in aljanna, Allah ka ba mu aljannar ga. Don haka ka kiyaye Allah, kar ka ɗauki cewa ka sha a banza in ka ci haramun ɗinka. Allah yana kallon abin da kaka ci. Wanda ya bar dabba rago ne ya faɗi na 100,000 da wani abu zuwa 200, ya ce a kai ko a tuna rami a ruhe. Ka san ma ya zo ta ƙasar wani bala'i da mun ka cimma. Kai mai rago baka ga hasarar ragonka da ya faɗi ba, idan ka kai kuma bola ka yasuwa, wasu maƙiyan Allah su ɗauki ragon su gyara su kawo cikin waje su canye su sayar. Kai da ragon ya faɗi ka ji tsoron Allah ka kai, baka yi hasara ba, ka bar mu Allah. Amma wani ba kwabo nasa, wai shi ɗaya dan ɗaya wuta bata isa ba, A shiga jahannama da shi, ya ɗauko wannan guba ɗin ya kama mutane a ci. Allah ta'ala ya samu gane. Ya ƙulu ta'ala lin nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala yana gaya wa ma'aikinsa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce sa'alunaka ma za uhilla lahum, su ne ma tambaya menene halal gare su min ad'amati na abinci. Ulka ce musu uhilla lakum tayyibat, an halatta muku abin da ake kawa na halal. Wa hiya kullu ma fihi naf'un aw ladha, duk abin da adda amfani da jin da daɗi. Min gairi darar bilbali, da kun bai da cutarwa ga jiki wala bi akalin ko ga hankali. Irin babba jimjim da wiwi, kaga su suna da bugawa ga mi ga hankali, ba a shan su, ba ɗaya ba tuna ba. Abinda ɗaya ba shine daga cikin abin da aka rage ma kullun. Su ɗaya malaman lahiya suna kallon an ga ce abu mai kyau, su abin suka buƙata abu mai gina jiki. Su ko malaman addini su ce suka ce abin da ɗaya ba halal. To sai ka iske wanda ya sha ruwan boko zalla sai ɗan gama da ilimin addini, sai shi ta halatta wasu abubuwan da shari'a ba ta yi da su ba. Kamar kaji ana da girma akan haramcin halaccin shan mani mace ta sha na mani mijinta, wai hina ba da lahiya, hina sa kyan fata. Ko na mutum ka ci na kina sa kyan fata, amma halal ne. Allah ya samu gane. Fadakhala fi zalika jami'al hubub, ya shiga dukkan wani ƙwayar abinci wa thimar da yaukan itace allati fil qura wal bawari, dabbobi abin da ake samu a garuruwa ko dazuka. Wa dakhala fi zalika jami'al haywanatil bar, ya shige dukkan dabba tudu ya halitta ku ci namanta, illa masa sana'u shari'u, sai abin da shari'a ta toge ta ce banda shiya, kasiba'i kan masu dagi, wal khaba'ithati minha, da dabbobin da adda cuta gare su masu guba suna da cuta ga jikinsu. Wali hadha dallat ayatu, don haka aya take nuni mafhumin haka abin da ke fahimtarwa ala tahrimul khaba'ith, dukkan abin da adda cuta ga jikinsa haramun naka ce shi. Kama saraha bi fi qawlihi, kama inda Allah ka cewa wa uhilla lakum tayyibat, an halitta muku kyakkyawan abubuwa, wa yuharrimu alaihim khaba'ith, an haramta musu mummunan abubuwa da mai cuta. Wa ma alamtum min al-jawarihi, haka an halitta muku abin da kuka sanar na masu mikantawa. Uhilla lakum, an halitta muku ma alamtum abin da kuka sanar da su min al-jawarihi, na karnun farauta masu mikantawa. Ila akhir aya. Dallat hadhihi al-aya, wannan aya tana gwada mana ala umurin akan al'amura da yawa. Mallaci ahadu wa ɗaya daga su lidufin lahi bi ibadihi, akwai tausayin Allah ga bayansa, wa rahmatihi lahum, da rahama Allah zuwa ga bayu, haifu wa sa'alahum turuqul halal, ta yadda ya buɗa wa bayansa hanyar halal da yawa. Wa abaha lahum ma lam yadhakkiruhu mimma sadahu basun harwari, kuma ya halitta musu duk abin da ba ambata ba na farauta, to duk abin da farauta ta kama muku ku ci abinku. Wal marad bil jawarih, abin nuhi ga masu mikantawa shine akwai alkalam karnu, wal fuhudi, da to wani dabba ne kamar shi ya yi abin nan kare girma amma kuma bai kai zaki ba. To ba su ko karkace suka ce masa kowa, amma shi ba karkace na suna daban. Wal asr, shi ma da wani tsuntsuna wanda aka sakar, wanda ake farauta da shiya bayan maiki da shahu. Wa nahu zalika, da makamantan waɗannan, mimma yusidu ga abin da ake farauta shiya bi bananihi, wanda aka sauta da haƙura ne na, au bi mukhalabatihi, ko kuma da ƙafa irin tsuntsaye. To Allah ya halatta muku cin wa'annan abuwa. Asani na biyu, annahu yashradu an yakuna mu'allamatan, an sharɗanta ita abin farauta ta zama mai ilimi ce, bima ya'addu fil urfi ta'liman, ga abin daga al'ada ana kyargawa ana an karantar da kuma ta karɓi ilimin, bi an yastarsila idza ursila, yanzu in an sake tana tahiya inda an kaikata, wa ya zajara idza zajara, kuma tana karɓar tsawa idan aka yi mata tsawa ta tsaya, wa idza amsaka lam ta'kul, kuma in ta kama ba ta ci. Wa lihadha qala, don haka tu'allimuhunna mimma allamakumullahu, wa inda kuka sanar da su abin da Allah ya san da kuwa, fa kulu mimma amsakana alaikum, ku ci wannan abin su kama muku, Amsakna min as-sayd li ajlikum, wanda suka kama farauta don ku, to ku ci wannan farauta. Wa ma akala minhu jawarih, amma abin da suka kama ci, fa innahu la ya'lamu annahu amsakahu ala sahibihi, ba ka da tabbacin cewa sun riƙa don ka, sun riƙa gada ko da kace sun har sun fara cin nama, to kaga ba da suka riƙa ba. Wala allahu an yakuna amsakahu ala nafsihi, yana yawa kai ne wa harauta. Asalisu, na uku, ishtiradu ayi yajraha alkalbu, an sharɗanta ya zan miki aka wa dabbar, ba kare ɗaya ta danna zomo ba har ya mutu. A'a, sa haƙura ne ya kama shi har jini ya fito sai ya mutu. Domin shi fitowar jinin yana daga cikin abin da aka buƙata ga dabba in an tecenta. Idan tana da wani cuta ko rashin lahiya, to tun zai biyo jinin sai fita da shi, sai ka ci naman ka lahiya. Amma in ba a yanka ba ko aka huda naman ta ko da kibiya ko da mashi ko da wannan haƙura, to sai jinin ka ci da cutar sai ta koma cikin nama, domin naman zai shanye jinin. Sai ko da ka zuwa yanka ba nama ga jikin, ba jini ga naman, ya shanye, kuma cutar ta koma cikin mi, cikin wannan naman. Allah ya samu gane. To ya zama sun riƙe muku suwa, sun abin nan, sun yi miki gare su. A yi jarahal kalbai, zan kare din ya yi miki, awa ɗaya da wannan hauma, ko kuma abin nan tsuntsu wanda ya yi ƙafa, ya kafa mai ƙafa, ya jini ya fito. Liƙaulihi min al-jawarihi, don Allah ce abin da kuka mikanta. Ma anna taqaddumi min tahrimin munhaniqa, don abin da ya gabata, aya ta gabata, an haranta mana cin dabbar da an ka shaƙi. Walau hanaqahu al-kalbu aw ghayruhu, da kare zai shaƙe dabba ko waninta, aw qatalahu bi thaqalihi, ko ya kashe ta da wani abu ne taushe ta, lam yabi bi halatta. Wa hadha bina'un ala anna al-jawarih allati yajrahunna saidu, wannan yana gwada mana ashe masu mikantawar da ake nuhi aifata da suwa bi ya bai ha au bi makhalibiha, ya zama suna cizo da haƙura ko kuma da abin nan ƙafasu. Wal mashahuru, zance ban shahara, annal jawariha bi ma'anar kawasib, duk abin da adda waɗannan mikantawa zaga, muhassalatu la sai da mahu shiga ga wannan abin farauta, wal mudrakatin lahu, masu cin mai. Wala yakunu fiha ala hadha dalalati, ya ce wannan bai zama akan wannan dalala ya zama su dai. Akwai abin da aka farauta da su da yawa, ana farauta da kibiya, ana farauta da mashi, ana farauta duk abin da ake halbawa ya shiga ko a sa ya yi ƙafa ko ya cizo ya zubar da jini, ya halitta. Wallahu alam. Arrabi'u jawazi iqtina al kalbi sai, wannan yana gwada mana halicin ajiyar karan farauta. Amma wanda ka aje kare sai ce to ai an ci da ajiyar karan farauta, kuma wannan farauta ta shi ta kuwata, wannan ba farauta ta kai ba, shi dan sharholiya na farauta wadda ita a abincinka kuma kana yanta da ƙa'idodi na shari'a, kama warada fil hadith sahih, kamar yadda zo a cikin hadisi ingantacce, ma anna iktida'il kalbi muharram, tare da ajiyar kare haramun ne, illa anna min lazibin ibahata saidihi wa ta'alimihi jawaz iqtina'ihi. Sai dai abi wanda ya zan ya ɗauki ajiyar kare, ya zan dole gare ya karantar da karen nan, sannan ne yake halitta ajiyar karen. Yana da ilimin farautar sannan ya ajiye don farautar. Alhamis daharatu ma asabuhu alkilabu min sayd. Kuma na darasi na biyar, tsarkin abin da kare ya ciza, li'anna Allah abahu, don Allah ya halatta shi, ya ce baki ne nan halal ne. Walam yadhkur gusulan, Allah bai ce a wanki ba. Fadalla ala taharatihi, don haka yana baki ne a wannan lokaci ya zami halal. Asadisu fihi fadilatul ilm, cikin wannan yana gwada mana darajar ilimi. Ji yadda Allah daga kare, annal jawarih al muallam, kare wanda ada ilimin farauta, bi sababi ilimin, dalilin ilimin da agarai, yubahu sayyidu, sai an ka halatta ma cin farauta tai. Wal jahilu bi ta'limin, amma kare ne duk ɗaya, shi ko wannan kare bai da ilimin farauta, la yubahu sayyidu, ko ya farauta bai halatta a ci nama, kuma dukkan nuna sun ka kama shi. An ishtigali bi ta'limil kalbi, darsi da bakwai, cewa shagaltuwa da koya maka ranka Ilimin farauta, au ɗaya ko tsuntsunka, au nahawa kuma kamantar su, laysa mazmuman, ba a zargin ka a ce kai wani aikin banza ɗaya kai wai kai ana koya mu farauta. Shari'a ta yadda. Walaysa min al-ba'thi abathi wal batil, ba barna ba wasa ta yake ko barna ba, bal huwa umurul maqsud, al'amurra na da ake buƙatar yin su, li'annahu wasilatun li halil hasaidahu, don hanya ta haika san hibo da ka halatta bai cin farauta iya kamata wanti fa'i bihi da ihwani ita. Athamin, darasi na takwas, fi hujjatul liman abaha bai'ul kalbil sayd. A cikin wannan darasi muna fahimta cewa akwai hujja ga wanda ya halitta sai da karan farauta. Qala li annahu qad la yahsulu lahu illa bidhalika, don ba yiwuwa ka samu karan sai da saye wanda an koya ma. Yanzu kana da makarantar ka karo da kiyo, kana koya musu yadda aka farauta, in ka kare a tuwa sai gare ka, wannan babu komi. A tasi'u, fihi ishtiratu tasmiyatin inda irsalil jawarih, a ciki akwai sharɗanta ambaton sunan Allah san zaka sakewa. Wa annahu in lam yusammi Allah mu'tamidan lam yabihi ma qatalahu jawarih, in baka ambaci sunan Allah da gangan ba kasa kai, to farautar ka bata halitta ka cita. Amma su waɗanda na farauta namu yanzu, in ma da take kare ne da kirewa da sakewa ko da kuwa, to kaga shi babu gama farauta gare. Al'ashiru annahu yajuzu al-aklu ma saydahu jawari, halicin abin da masu mikantawa suka farauta masu wa'an qatalahu jawaruhu, mai mikantawa ko da kaje ya kashe amla ko da kashewa. Wa annahu in adrakahu sahibahu, in mai karen ya iske dabbar da an kama fi al-hayatul mustaqirra, akwai rayuwa tabbatatta, fa innahu la yabahu illa biha, to yanzu kan bai halitta ka ci wannan naman sai kayanka. Summa hasa ta'ala ala taqwahu, sannan Allah ya zabar da bayu su ji tsoron Allah. Wa hadara min itiyanil hisabi yawm al-qiyama, ku ji tsoron gamuwa da Allah, ku zo ma Allah ranar kiyama, ranar hisabi, kar ku je ma Allah da ayyukan da ba na kware ba. Wa anna zalika amrun qadamna wa qasalaba, kuma al'amari na wanda ya kusa, muna kusa ga tahiya lahira. Aqala Allah ce wattaqullaha, ku tsoron Allah ya kuba Allah, inna Allah sari'ul hisab, haqiqan Allah mai gaggawa hisabi na. Allah ta'ala ya ce:
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah shi kare mu. Allah ta'ala yake ƙara bayyana wa masu imani abubuwan da adda shubha a gunsu na halal, domin Allah yana bayyana mana abubuwan da halar, to ciki akwai abubuwan da adda shubha na zamantakewa tsakaninmu da mu da ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Tunda ana zaune tare ko a gari guda ko a ƙasa guda ko a yanki guda, babu makawa akwai mu'amala za ta sa shiga tsakaninmu da ita. Menene shari'a ta ba mu na halar tsakaninmu da suwa? Sai Allah yake gaya mana abin da halar akan mu ga wanda ka iyawa. Allah ta'ala ya ce: al-yawma uhilla lakum tayyibat, wannan rana Allah yana yanke muku hukuncin an halatta muku duk abin da halar. Wa da'amul ladina utul kitaba, kuma an halatta muku cin abincin ahli kitabi, Yahudu Nasara suka yanka rago, ya halitta ka ci nama ne. Hillakum halan na gare ku, wa da'amukum, su ma abincinku, hillul lahum, abinci halan na gare su. Saboda abinci yana da shubha mai yawa tsakaninmu da ahli kitabi, saboda musamman na yanzu, to waɗanda yanka suka yi amma ba shaƙewa ba, Da yanzu ka je irin ture su bigewa ɗaya aka yi, wasu kaza ɗaya suka yi da nan ko waɗanga arnan namu na Najeriya, wani adda ɗaya aka sa a bige mai kai hidin kule shi ke na abu baka mai wuta ga jiki. To kaga irin waɗanga dole ka tsaya. Amma waɗanda suka yanka, ba Yahude ya ɗauki rago ba alade ba ya yanka, ya halitta ka ci nama ne ko da tsara. Wal muhsanati minal mu'minati, halar na ku aure katangaggun mata, matan aure mu'minai. Allah ya halatta muku auren mata mu'minan mata katangaggu ba zina ba. Wal muhsanati minal ladina utul kitaba, haka an halatta muku auren mata na aure ba au zaman banza ba na utul kitabi, na Yahudu da Nasara. Ka auri Kirista ko ka auri ba Yahudiya, Allah ya halatta muku min qablikum, waɗanda an kabalta gabaninku. Iza ataytumuhunna ujurahunna, da sharadi ku bayar da sadaki yadda Allah ya ce ai sadaki. Ku sani fa muhsinina, aure ya hada ku, gaira musafihina, ba zina ba. Don abinda wasu ka kallo sun ɗauki matan arna sun fi sauƙin abin nan. In kai magana ce to ya an halatta mana, to ita zina da ko ka halatta ma zina ita ba. Wala muttakhidhin al-ahdan, ba waɗanda za ku riƙa a matsayin ƙazanta ba ta zina. Wa man yakfur, ko kafirce ma Allah, ya ce shi wallahi halanna ya halatta ma kai ne abinda ba Allah bai halatta ma, bil iman, da imaninsa, faqad habida amaluhu, aikinsa ya rushe a wajen Allah. Wa huwa fil akhirati min al hasirin, kuma a lahira yana cikin masu hasara yan wuta, Allah ya kare mu. Karara ta'ala ihlalu tayyibat li bayanin imtinani, Allah ya bai yawaita maimaita ambatan muna halal halal don bayyana muna ni'imar da Allah ya masu imani. Wadda a wata lil ibadi ila shukrihi, da kiran bayu kullum ana faɗa ma ga abin da Allah ya ma, ya kai mai imani, Allah ya ce ma kaza, yana ana kiran kana ga goma ka godi Allah. Wa ikisari min zikirihi, ku yawaita ambaton Allah. Haisu abaha lahum, ta yadda Allah ya halatta masu imani mata da uhum hajatun ilaihi, duk abin da buƙata ta kiran ku akai ne, wanda kuna da bukatu akai ne, to an faɗa muku ga abin da hala gare ku. Wa yahsulu lakum intifa'u bihi min at-tayyibat, kuma yana faruwa gare ku amfani gare ku abun da halar. Sai Allah ce wa da'amul ladina utul kitaba halal lakum, abincin waɗannan ahlul kitabi, ai zaba'ihil yahudu wan nasara, yankan yahudu nasara, halalun lakum, halal na gare ku, ya ma'ashar muslimin, ya ku tare masu imani. Dunal baqil kufar, amma banda sauran arna, da arne mai bautar rana da arne mai bautar menene, ko wani irin arne na bai da littafi daga sako daga Allah, bai da alaka da annabawan Allah, bai halitta ka ce yanka ne. Fa inna zaba'ihim la tahillu lil muslimina, yankan wasu masu wani addini ba yahudu da nasara ba, ba su halitta da ku don masu da alaka da littafai da annabawa. Wa zalika li anna al ahl kitab, dan su ku ahli kitabi yansubuna ila anbiya'i wal kutubi, ana jingina su ga annabawa da littafai. Faqad ittafaqa ar-rusul kulluhum, su ko annabawa gaba ɗaya sun yi ittifaqi ala tahrimu zabhi li ghairillah, ba su yadda da a yanka ga wani Allah ba, babu annabin da ya ce a yanka ga wani Allah. Don ina Kirista da ka yanka don Isa, sai ka ce sai suna amfani da aya, to ya an ce an ci abinci, ya halatta ku ci abincin ahal kitabi. To su ahal kitabi din da an ga ce ku ci, su yanka don da sunan Allah ko don Allah. Amma su wannan na Kirista mace suna yanka na don wa? Don Isa. Shi ya kazanta da abinci sun li'annahu shirkun, yanka don wani Allah shirka ne. Fal yahudu wan nasara yadayyanuna bi tahrim zabhi da ghairillah, da yahudu da nasara suna riƙe da addinin haramcin yanka ga wani Allah. Walidhalika ubihat zabahim, don haka an ka halatta muku cin yankansu duna gairihim, banda wani su. Wa dalilu ala anna al murad bi da'amin zaba'ihim, abin nuhi a nan yankan da suka yi na abinci, ba wai wai abinci wancan ba. Anna da'am alladhi laysa min az-zaba'ih kal hubub, dama abincin da ba ya da buƙatar yanka kamar abincin ƙwaya wasu ma itace, laysa li ahli kitabi fihi al-khususiyya, ba ke banta ga ahli kitabi kawai ba.
Ko arnan da bai da addini kana shan hura tai ko kuma sha ruwa ne, matuƙar ba nama cikinsa da wani abin yanka. Wannan an halitta muku ko waɗanne arna ne. Walaisa walau kana min da'amin gairahum, da wani abinci na wanda ba shi ba aidan kuma, fa inna ma udafa ta'amu ilaihim, sai aka jingina abinci zuwa gare su. Fadalla zalika ala annahu kana da'aman, abinci aka nihi bai sababin zabahim don sun yanka shi. Wala yuqalu inna zalika litamallikin, ba ana ne abin sun ka mallaka ba na abinci. Wa annal baraza da'amul ladhi yamlikuna, wai ana ne abinci suka mallaka, li'anna hadha la yabahu ala wajhi al-ghasbi. To ai bai halitta duk abin suka mallaka ka ci shi, don bai halitta abin da suka kwato. Wannan kuma ko musulmi ya kwato abu yana halitta ka ci shi? Bai halitta ka ci sa. La min musulmi ne, ko daga musulmi ne. Wa da'amukum ayyuhal muslimina, abincinku ya kuma su imani, hillul lahum, halar ne ga ahlul kitabi. Ya hillu lakum, an halatta musu, da'amuhum, abincinku, iyahu, zuwa gare su. Wa halalakum musulmati, kuma an halatta muku auren mata hara'irin afifat, mata ƴaƴa kamammi, ya halatta ku aure su, minal mu'minatil hara'id, mata mu'minai ƴaƴa, afifatin, wasu kame ga zina, minal ladina utul kitabi min qablikum, matan waɗanda an ka ba littafi gabaninku, minal yahudi wan nasara. Wa hadha muhassusun li qawlihi ta'ala, wannan ya keɓanta da inda Allah ka ce wala tankihu mushrikati hatta yu'mina, kada ku aure mushrikai mata sai sun yi imani. To wa fahumul aya annal arqa min al mu'minati, bayu ai ma su ma akwai cikin su akwai mu'minai. To la yabahu likahu lil hara'irin, ba da bai auren diya o bai auren boya hina da ko da mu'minata. Wa huwa kadhalika. Wa amma al kitabiyatu fa ala kulli hal, amma shi ahal kitabi ya auri musulma ta kowace hali bai ɗaurta, wala bi hina ba su halitta ga ahal kitabi shi auri musulma. Fala yajuzu nikahinna li hara'irin mutlaqan, bai halitta musulmi musulma ta auri ahal kitabi ko ɗa ne ko ga kowa bai aurenta. Allah ya ce min fatayatikum mu'minatin, in za ku aure ku auri ƴaƴanku waɗanda an masu imani. Wa amma musulmata, amma musulmai, idza kunna raqiqatin, idan bayu ne kuma ga su musulmai, fa innahu la yajuzu li hararin nikahinna, bai halatta musulmi ya auri bayu waɗanda ar musulmi amma kuma bayu, illa bi sharɗai ne, sai sharɗa guda biyu: adamu ɗauli, dan karan talauci na ci ne, bai abin bai da abin aure, wa khawful alati, jin tsoron zina. Matukar yana iya kama kai ne, to ya je bi da ko kaka take ya yi auri goya. Wa ammal fajirat gairal afifat an zina, amma fajiran mata wanda su kama kansu ga zina ba, fala yubahu nikahun, bai halatta ka auri mace mazinanciya, sawa'an kana muslimatin aw kitabiyatin, wannan musulma ce ko hal kitaba ta bayyana, sai ta bayyana ta tuba ta bari. Liqauli ta'ala, don Allah ce azzani la yankihu illa zanita aw mushrika, mazinanci bai auren kowa ta dace sai muzanci wace ko mushrikiya. Haka Allah ka cewa fa idza ataytumuhunna ujurahunna, amma idan kuka ba su abin da an haƙƙin su na sadaki, abahna lakum, an halatta muku, nikahunna, auren su su ahli kitabi, idza ataytumuhunna muhurahunna, in kun ba matan sadakin su. Fa min azmi ala annan la yu'tiha maharaha, ashe nan yake gaya muna kace za ka aure ba ka ba ta sadakin ta, fa inna la tahillu lahu, ta halatta gare ka ba, ai ma aure ba ka biya sadaki. Wa amara bi ita'iha, aka ce a ba ta sadakin, idza kana rashidatun tasluhu li ita'i, idan ya zan tana da hankali, ta mallaki hankalinta, tana inganta, a bata sadakin ta ta riƙa. Wa illa, in ba ta da kammala a hankalinta, a dahu zawji lil waliha, miji ya mika sadakin nan ga waliyinta. Wa idafatul ujuri ilaihinna, jingina sadaki aka ce zuwa ga mata, dalilun ala anna al mar'ata tamliku li jami'i mahariha. Wannan ya gwada mana ashe mace ta mallaki sadakinta, don an ka ce idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba su sadakin su, su za ku ba sadakin su. Walaysa li ahadin minhu shay'un, ba wanda ya mallaki wani abu na sadakin mace, illa ma samahat bihi zawjaha, sai ita ta yi afuwa ga mijinta, aw waliyaha, ko kuma waliyinta, aw gairihi ma ko su.
Muhsinina, aure za ku yi, gairar musafihina, ba zina ba. Ai halin kaunukum ayyuha azwaj, tare da kasancewa ku ya kuma zaje masu aure, muhsinina nisa'akum, wa'annan matan kamammi ne, bi sabi hifzikum, sun zama tsaron ku, furujukum, ga harjukan ku, min gairi hinna, ga waninsu, ba su zuwa ga kowa sai kowa, gaira musafihina, ba mazanta ba, zani na ma a kulli hadin, ba ma huzuna ga kowa ba, tana kai jikinta gobe wuri kaza ta wuri kaza. Wala muttakhidul ahzan, haka ba mai riƙon kaza ba, huwa zina, shi ne zina, ma an ashiqatin, li'anna zinatu fil jahiliya, domin zina a cikin jahiliya ma minhum man yazni ma'a man kana, yadda akwai mai zina kowa ta samu. Wa hadha huwa al-masafi, wannan barna ne, zina ce. Wa minhum man yazni ma'a hadin wa mu'abihi, akwai mai zina da wanda yaka ta mai dina ko kuma da ya kaso. Wa habara ta'ala, Allah ya ba ta'ala anna zalika kulluhu yunafil afa, duk wanda hakikata ga wani wanda ba mijinta ba, ba kame kan tana ta yi ba. Irin yanzu akwai abin da 'yan mata ka yi, wai za ta aure ta ce wai za ana ai ban kwana da tsohon ɗan iskanta, sai ai zina. Babu huskar da ka halitta ke ba wani jikinki duniya in ba mijinki na ba, ko mijinki ce ya yi miki shi adda halhalat bai da halar, ke ma wa halatta mai shari'a Allah ya halatta mai, ba shi ne halatta maka ne ba. Wata na ya miki ka ya mata kai ami ana ka ciki no sai sai takwali da an ka aje.
Alade.
Wala ne ko Allah ka shirya da muwa. Wa anna shurut at-tazawwuj an yakuna ar-rajulun afifan an adh-dhina, abinda a sharadin abin nan aure ya zama mijin ya kame daga zina, mata ta kame daga zina. Wa qawlu Allah cewa man yakfur bil imani, wanda kafirce ma Allah da imani, faqad habida amaluhu, aikin sa ya rushe. Ayo man kafara billahi ta'ala, wanda ya kafirce ma Allah ta'ala, wa ma yajibu al imani bihi, da abin da zan wajibi ai imani da shi ya min kutubihi wa rusulihi, ne littafan Allah da manzanninsa, aw shay'in min shara'i, ko kafirce ma wani abu na shari'a Allah, faqad habida amaluhu, aikin sa ya rushe. Bi shuruɗin anna an yamutu ala kufrihi, da sharaɗin har ya mutu ga wannan kafirci. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ka cewa wa man yaqtadil minkum, duk wanda ya yarda cikin ku an dini ya bar addinin sa, fa ya mutu kuma bai dawo gyara ba, mutu ta kama shi, wa huwa kafir nan kafirin sa, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa inna ajsun lushe dunya lahira, wa huwa fil akhirati, in anta lahira mai wannan sifa min al khasirin, shi ne cikin su kai hasara, alladhina khasaru anfusahum, sun yi hasara kawunansu, wa amwalihim, sun yi hasara dukiyarsu, wa ahlihim, sun yi hasara iyalinsu, yawmul qiyamati, din qiyama. Dukiyarsu ba ta da amfani, ƴaƴa ba su amfani su, su kansu ma sun hasara kansu. Wa hasalu ala shiqawatil abadiyya, sun sadu zuwa ga tabewa ta dindindin. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani cikin wannan aya mai girma darussa masu yawa waɗanda suka tattara a cikin wannan shari'a ta musulunci da Allah ya ba mai sauƙi, musamman abin da ya shahi mu'amala ta sallah da sauran abin da ke kumshe da ita da abin da ke biyowa na uzurra da suka faruwa ga ɗan adam. Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku taron masu imani, idza qumtum ila salati, idan kuka miƙe da niyyar sallah, ba miƙewa ɗaya ba, tahiyya zuwa sallah, ka tashi zaka je sallah kuma kana da niyya, kamin ka isa faghsulu wujuhakum, ku yi arwalla. A wannan arwalla ku wanke huskokinku wa aidiyakum da hannayenku ilal marafiqi, zuwa ga gwiwa hannu. Wannan ila suka ce ilata mai ma'ana ma'a ma'al marafiqi, tare da gwiwa hannu. Kar ka tsaya bakin gwiwa hannu, a sa gwiwar hannu a shigo da ita. Wamsahu bi ru'usikum, idan za ku shaha ku shaha ga kawunanku. Sai aka ce shaha, sai ya tashi arwalla sai ya ƙi shaha ya wanke. Arwalla ta yi ba ta yi ba, bai bi umarnin Allah ba, bai bi karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah shaha ya ci a yi, da kunne da kai suna cikin abin da shahi kai, sai aka amace kai, amma sunan manzon Allah ta bayyana mana hada kunnuwa.
Na'am.
Don haka waɗanga shahusu aka yi ba a wankin su, ba ƙwazo na kai ba ka wanke kanka, ba kai komi ba, sabon Allah ma kai. Allah ya san salon a wanke, amma sai ce shafa za a yi. Shahar nan akwai masu shaha haka ɗai, ko wani ko haka ɗai da kai ne.
Allah shi shi.
To wannan yana aiki da ra'ayin waɗansu malamai, amma ba shi a rajihi ba.
Na'am.
Maganar malikiya ita ta zama rajihi, a kuma shi adanasi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shahi kanka duka, haka annabi ka yi, ya gwamaye hannayensa, shi aza daga gaban kansa ya ja zuwa ƙiya ta mai suwa. Nan duk abin da ka shafa ya yi. Amma idan kana da uzuri ga kai ko kana da rawani wanda an laƙe, to akwai halaccin sha wasu gare shi. Wa arjilakum, kuma ku wanke ƙawahunku idan kuna arwalla ba huffi. Ƙira'a ta zo biyu, wa arjilakum da wa lamun fataha, wa arjilakum sai an yi adafi ne akan mi wa aidiyakum. Yadda kun ka wanke hannayenku haka nan wa arjilakum, ku wanke mi ƙawahunku a ƙa'idar in kuna arwalla ba huffi. Ƙira'a ta zo wa arjilikum, ai adafe shi bi ru'usi kenan in kuna da mi huffi to ku shahi, in kuka shahi kanku ku shahi wa ƙawahunku ilal ka'abaini zuwa idon sai. Wa in kuntum junuban, idan kuka waye gari kuna da janaba, faɗa haru ku yi wanka. Kuma wankan nan dukkan jiki, ba wanka irin wanga da ba tsalki na tsalki ba da bahaushe, a'a wanka za a yi, a wanke dukkan jiki a yi wanka kamar yadda aka karanta wankan janaba. Wa in kuntum marda, idan ku kun waye gari ga janaba ga rashin lahiya, aw ala safarin, ko kuma ba rashin lahiya ba amma kuna cikin tahiya, aw ja ahadun minkum min al-ga'idi, ko ɗayan ku yayi karin da kawar mai arwalla fitsari ko kashi, amma sai aka amfani da kashi don a gwada makoli, wai ba iska ba ko kashi kai daɗa, amma ba ruwa, walam tamsasul aw lamastumun nisa, ko kun kwanciya da matanku, falam tajidul ma'a, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, Ku yi taimama ga wuri mai tsarki. Wannan aya sun ce ta sauka a lokacin da aka fito yaƙi na Tabuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka yi da zango, aka kwana, ko da aka waye gari abin Aisha ya faɗi, ba a ga abin wuya ba. Wasu waye gari sun tashi da janaba, wasu ta mahalki, wasu ba ta mahalkin ba. Aka yi ta baɗa har ga lokacin sallah ya yi, har annabi ya zo kwanta bisa ƙahonta. A ƙarshe dai aka zo aka tayar da raƙumi da Aisha take da shi, ashe raƙumin ya toshe abin wuyan. Sai ga aya ta sauka daga Allah tana fitar da masu imani ga wanga kunci. Da ana tunanin yanzu babu ruwa, ga kuma lokacin sallah ya kuma ga mutane da lalura daban-daban, sai suka da suna samun Aisha albarka. Ba ku taɓa samun uzuri sai face Allah ya kawo mafita gare shi. Allah ta'ala ya samu gane.
Gida Abubakar ba?
Don haka Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiban. Yanzu idan uzurin tafiya ya kama da matahi da wanda rashin ruwa ya cimma ba ruwa kuma ga da janaba ko ba da tsalki, da duk mai wani uzurin da shari'a ta yi da shi ya ko ga ruwa, amma ruwan nan in ya je yana iya zama gawa saboda yan fashi ko kuma masu dagi da aurin za ku kana shan ruwa wurin nan, ko inda ruwan suke bai iya zuwa can kamin ya taki da masala ta wuce, ko kuma ga iri ne akwai wahala, ko akwai su gaba amma kamin ya cimma inda suke so sallah lokacin ta ya wuce, ko a tare da shi akwai ruwa amma in ya sha shi yana iya halaka in ya arwa da ruwan, ko dabbobi ne ko wani abin da amfani da ruwa ya halaka da shi ko dukiyata. To duka Allah ya ɗauke muku saboda sauƙa ma wannan addini na mai sauƙi. Sai Allah ya ce ta fatayba Musa iban tayyiban. Yanzu an ba ku dama ku yi taimama ga wuri kyakkyawa, ƙasa turɓaya. Ana taimama ga turɓaya ita tafi, amma dukkan huskar ƙasa ko dutse ne ko ƙanƙara ne ana taimama masa gare. Yaya za ku taimama? Allah ce famsahu bi wujuhikum, ku shaye huskokinku, wa aydiyakum da hannayenku, minhu, ku sa huska da hannaye, bakin nan. Ita taimama ne ya bata akan mi arwalla. In uzuri ya kama ai arwalla, ai taimama na rashin laya ko rashin ruwan.
Na'am.
To amma in an samu ruwa an gama sallah, to sallah kuma ta yi, ba a sakewa. In ma ana cikin sallah an ka ce ga ruwa, ba a sakewa, a ci gaba da sallah.
Na'am.
Amma malam fiqh suka ce sai in ya bar shi cikin kaya ne, wai mota ka dama akwai gular ruwa, kai ta buɗe ruwa sai da ka ƙare, kana cikin sallah ka tuna cewa ina da kai mota cikin mota ga to sun ce ita kai ka sake. Allah ta'ala ya samu gane. Malami ma yuridu Allah li yaj'ala alaikum min dini min harajin. Allah bai buƙatar sa muku wani kunci da damuwa da wahala a cikin wannan addini naku. Allah yana ɗora muku dokoki daidai abin da jikinku ka iyawa da hankalinku. An ɗauke ku inda kuna cikin hali a ce ko ana so ko ba a so sai an yi alwala, a'a, Allah ya ɗauke muku. Walakin yuridu lidahirakum, Allah yana son tsarkake ku, wa yutimma ni'matahu alaikum, ya cika ni'imar da Allah ya zuwa gare ku, la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah ga abin da ya muku. To sharhin yana da yawa, ja aya.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana in masu imani su tuna alƙawali su gode ma Allah da ni'imar da ya musu. Ko wannan mu yawa Allah alƙawali tun cikin cikin har kan halitta mutum daga annabi Adamu cewa mun zo duniya za mu bauta mu Allah. To mutum da wannan alƙawali mu cika shi.
Kowane mu ya yi alƙawali na kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka yarda da sam'an wa da'a, za ka bi manzon Allah kai da ƙafa ba jayayya. Ka yarda za ka bauta ma Allah shi kaɗai. Allah na tuna ma wannan alƙawali ya kai bawa ne. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya masu imani, ku tuna da ni'imar da Allah ya muku gare ku. Ba wata ni'ima gagaruma kamar baku wannan addini. Duk ni'imar da aka baka, an baka an ka hana ma addini, wallahi an baka bala'i, ba ni'ima ta ba. Duk abin da yake cikin wahala, in dai kana riƙe da wannan addini, ka arziki. Allah ka samu amfani duniyar lahira. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, ku tuna alƙawalin da Allah ya kulla ku da shiya. Iz qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce ma Allah mun jiya mun yi da'a. Ma'ana za ku mika shari'a wuya ga shari'ar Allah, babu jayayya, sanda kuka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wattaqullaha, ku tsarci Allah ga saba mai da barin dokokinsa. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata da balle abin da a bayyane. Ya amurtu ala ibadahu bi dhikri ni'matil dunyawiyya wa duniyawiyya wa diniyya. Allah ta'ala yana tunatar da masu imani su tuna da ni'imar da Allah ya musu ta addini da ta duniya. Bi qulubikum, ku tuna ta ga zukatanku, wa alsinatukum, kuma ku tuna ta ga harshen ku su faɗa. Fa inna fi istimami dhikriha da'iyan li shukrillahi ta'ala. Yawan dawama da ambaton ni'imar da Allah ya yi ma, Allah ya ma komi, yana kiran ka zo ha gode ma Allah ga wannan ni'ima. Wa mahabbatihi, da son Allah din. Wa mutla'in qalbi, da cika rayuwarka min ihsani, ganin kyautawar Allah, komi yayi ma. Kullum in kana tunanin abin da Allah ma, sai komi Allah bai kasa gare ka ba. Amma in ba kallon ni'imar da Allah ya yi ma, sai yan masibar da an ka jarrabe ka, sai kuma kamar Allah bai ma komi ba. Ba ka gane ba ai ma komi ba sai in an rasa wani gaba guda cikin ni'imar ka, sai ga ashe kai biloniya haki a dan wurin da haki. Wa fihi zawal lil ujubi min an-nafs. Cikin wannan ana buƙatar mutum ya kau da kai ne daga jin kai, ya ja rayuwa ta ga jin kansa, yana ganin kai ne wani abu. Duk abin da kaka ganin kanka dan mana an kai kuma an ba wani da kaya. In kuɗi ka ganin kanka kai mai kuɗi na, kana takama nan nan na ma bai da mai kuɗi. Ko Sakkwato an ka tara mutane baka cikin masu kuɗi. In ma Sakkwato ka shiga masu kuɗi, a ta Najeriya sai ka ji ka bace. In ma ka yi Najeriya mai kuɗi kake, a ta duniya ha gani. Da ka shiga wata ƙasa, wai wani alhaji na sai ta Dubai, sai haɗu da mace, ga ɗaki ne ga ɗakinta. Sahiya ta waye, suka kwashi kaya suka kai, suka ta yi wurin sayayya. Ya sayo kaya, ta sayo kaya, ɗigin ɗigin, suka sa suka kai suka aje, aka kai wurin da aka sa kwantena kwantena. Gobe ta yi kuma suka ɗibi kuɗi aka tai kasuwa, kowa ɗiba. Jibi ta yi, ko sati guda ba a yi ba, shi kai alhaji sai ka tsaya. Satawa ta ce a tattahe ta dawo. Gobe ta dawo, sai ta buga ɗaki, ta ce alhaji kwana biyu na bar ganin ka. Ya ce a to shi a ci mushi mace kawai fa. Shi ko nan garin shi an babban mai kuɗi, babban mai kuɗi, shi an babba, ga mace ta nanake shi. Sai ta ce haba alhaji, ga kaya yanzu an ka kaya, wallahi kaya suka zo yanzu waɗanda ake buƙata, ka zo ka je ka sai kuɗi. Ya ce to gaskiya jari na ƙare. Ta ce nawa ka sa ranta maka? Wai ya gace sai ce a ba biliyan guda. Ta ce biliyan guda mi? Sai ta ba biliyan 2, biliyan 2. Shi biliyan guda ce a ranta mai. Sai ta gace na haka gani yayi, ta ba biliyan 2. Don haka duk ni'imar da ka gani an yi ma, akwai na gabanka. In ta kuɗi ta, in ta iko ta, hakimin unguwarku yana to wuri duka son ka tauta, to akwai uban ƙasa. Shi ko fa akwai emir gaba ne. To shi ko wancan da a can tarshe fa yana azabtar da mu fa. Shi duk Najeriya tashi, eh, kuma bai gada ga uwa ba, bai gada ga uba ba. Kaddan Allah ya kadaro azaba mana shi da har yana ce uba mu kala kala. Allah ka sauka mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Don haka balle kai da ka ganin ka gada, shi ko gada bai ba, kuma Najeriya an ka bashi. Kai ko wannan yanki da aka ga cewa abin ga Allah ka sa mu gane.
Dama muka har ma wanda sun ka gadi mulki.
Don haka dukkan ni'imar da aka baka tana ƙara abin nan, kada kai ta'ajjubi, kai jin kai, kai ujubi bi ni'imar duniya, ni'imar duniya ta wa ziyadatu li fadlillahi wa ihsanihi. Kullun kai tuna da ni'imar Allah da kyautawa da Allah kai maka da falalarsa, wa mithaquhu, da alƙawalin Allah. Wa zkuru mithaquhu, tuna alƙawalin Allah allazi wathaqtum bihi, wa qul Allah da shiya ahaduhu allazi akhadha alaikum, wanda Allah ya riƙe wannan alƙawari gare ku. Wa laysa al-murad bi dhalika annahum lafazu, ba ana da kun yi lafazin alƙawali ba da ku da Allah wanda da ku kun hurci bil ahad wal mithaq, da wannan alƙawali. Wa inna mal murad bi zalika, abin nihi da wannan alƙawalin da aka nihi, annahum bi imanihim billahi wa rasulihi, imanin ku da Allah da kun kai da manzonsa, wal tizamu da'atihima, kuka lizanta bakan ku za kuwa Allah da'a da manzonsa. Iz qultum sami'na wa da'ana, tun lokacin kuka ce mun jiya mun da'a, sami'na ma ta da'una bihi, Allah mun ji abin da kira mu akai min ayatika qur'aniyya wal kauniyya, na abin da kira muka shi akan ayoyinka na Qur'ani da na yanayin duniya. Sam'an fahimi, mun jiya mun fahimta, wa iz'anin, mun jayi wan da mun mika waya, wa adana ma amartana bihi, mun yi da'a ga abin da umarnin shi akai ne, binta sale da tare da umarnin Allah. Wa ma tanhaina anhu, da abin da ka hada baka da bishi na mun nisanci wannan. Wa hadha shamilu li jami'i shara'i dini, wannan ya game dukkan shari'a addinin Allah, zahira wa baɗina, ta bayin ta ɓoye. Wa annal mu'minina yadhkuruna fi dhalika, kullum mai imani ya zan tunawa da waɗannan ni'imomin da Allah ya yi mai da alƙawalin da Allah. Kullum kana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kana jaddada wannan alƙawali. Ahadullahi wa mithaquhu alaihim, su tuna alƙawalin Allah da suka kulla da shi ya wa takunu minhum ala balin, kuma ya zama kullum akan tunanin rayuwarsu. Wa yahrsuna ala ada'in ma umiru bihi, kullum su yi kwaɗai su ba da abin da an ka umarce su da shi kamilan gairin naƙisin, su cika wannan alƙawali cikakke babu naƙasi. Allah ka ba mu ikon cikawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah fi jami'il ahwalikum, ga dukkan halayen ku cikin sa, a cikin daɗi ko a cikin rashin daɗi, a cikin wadata ko rashin wadata, a gida ko a hanya, a kai kaɗai ko a cikin taro, tsarci Allah. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Kada ka kana kai kaɗai, Allah ya san abin da ke cikin zukata, balle da abin da aka hili. Ma ta'awil alaihi, abin da zuciya ta kumsa, min afkaril wa asrar, na tunane da asarrai, wal khawadir, da abin da ka ɗarsa mata. Wa hadaru an yadala ala min qulubikum alama la yardahu, ku ji tsoron kada Allah ya leƙi zuciyarku kuna ɗauke da abin da Allah bai umarni bai da shi ba. Aw yasdara minkum ma yakrahu, ko ka ku ga dana abin da Allah ba ya so nai. Wa amaru qulubukum, ku raya da zukatanku bi ma'rifati, da sanin Allah, wa muhabbatihi, da son Allah, wa nasri ibadihi, da nasiha ga bayan Allah. Kakka zan dan rashin nasiha, duk inda shari yake da rashin nasiha kai aka buɗa, har kowa ya san ka kai baka da ba mai taka kai shiga inuwarka. Da Allah sun daka yin aro abin ina wani wallahi ko ara maka, ai wani bai da nasiha, to ba ne ya cika. Fa innakum in kuntum zalika, in kun zama masu nasiha ga bayu, gafara lakum sayyi'atukum, Allah zai gafarta muku mummunan ayyukanku, wa adafa lakum sayyi'at hasanat, ya lullunka muku ayyukanku kyawawa, li ilmihi bi salahi qulubin, don Allah ya san zukatanku na ƙwarai ne. Allah ka ba mu zuciya ta ƙwarai da halaye na ƙwarai da ɗabi'u na ƙwarai.